Amurka ta sanya Najeriya cikin ƙasashen da ke daƙile 'yancin yin addini. Amurka ta ce gwamnatin Najeriya ba ta bari a gudanar da addini yadda ya kamata. Gwamnatin Amurka ta sanya Najeriya cikin jerin ƙasashen da ke daƙile 'yancin gudanar da addini. Ƙasar ta ce Najeriya tana barazana ga masu son yin addininsu kamar yadda ya kamata. Sakataren harkokin wajen Amurka bai bayar da dalilin sanya Najeriya a wannan jeri ba a lokacin da yake sanar da ɗaukar matakin. Sai dai tun farko ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta bayyana yadda gwamnatin Najeriya ta ɗaure ɗaruruwan mabiya ɗariƙar Shi'a. Kazalika ta nuna yadda a wata jihar da Musulmai suka fi yawa aka kama mutanen da suka ƙi yin azumin watan Ramadana. Sauran ƙasashen da Amurka ta sanya cikin jerin masu daƙile 'yancin gudanar da addini su ne China da Iran da Pakistan da Myanmar da Koriya ta Arewa da Saudiyya. Ƙasashen da ke cikin wannan jeri za su iya fuskantar takunkumi daga Amurka idan suka gaza inganta tsarinsu na tabbatar da 'yancin gudanar da addini. Waiwaye Sheikh Ibrahim El-Zakzaky na tsare a hannun gwamnati tun shekara ta 2015. A shekarar 2015 ne gwamnatin Najeriya ta kama shugaban mazhabar Shi'a Sheikh Ibrahim El-Zakzaky a lokacin wani samamen soji da ya yi sanadiyyar kashe mabiyansa fiye da 300 a birnin Zaria. Sojoji sun zarge su da tare hanya da kuma yunƙurin kashe shugaban rundunar sojin ƙasa na Najeriya. Mabiya Shi'a sun sha musanta zargin, kuma kotu ta wanke da dama daga cikin mabiya ƙungiyar da aka gurfanar a gaban kuliya. Sai dai har yanzu gwamnatin ƙasar na tsare da Sheikh El-Zakzaky duk da umarnin da kotuna daban-daban suka bayar na sakinsa.